Wata rana wani bawan Allah ya zo wajen Annabi Suleiman, ya zo yana roƙon alfarma a wajen Annabi Suleiman. Ya ce, na zo wajenka ne annaban Allah, ina so ne dama iskan da kake sarrafawa ka taimaka iskan ta ɗauke ni, zan yi tafiya ne da ɗan kai ni wajen da nake so in kai. Sai Annabi Suleiman sai yi shiru yana kallon bayansa. Sai ce, me kake kallo? Sai ce, a'a, mala'ikan mutuwa ne na gani a bayanka. Ya ce, to da Allah ya suri, da Allah ya ɗauke ni abin da ni wajen nan. Ya ce, to mina kake so a kai ka? Sai ce, ina so a kai ni Indiya. Sai iska ta ɗauke shi tawa ta yi Indiya da shi. Sai wannan mala'ikan bayan mutumin ya wuce, sai mala'ika ya ce, ni abin nan fa ya bani mamaki, yake gaya ma Annabi Suleiman. Sai ya ce, mamakin bai baka? Ya ce, mutumin nan fa da ya zo wajenka cewa aka yi in ɗauki ran shi a Indiya, kuma sai na zo na gan shi a nan cikin sauƙi, kuma sai ya ce a kai shi Indiya. To kaga zan bi shi can kenan jin da koran nasa. Kowa da inda zai mutu, kamar yadda Allah yake cewa inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-gaisa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin mi tamut. Rai bata san a ina za ta mutu ba, baki san da me zaki cika ba, ya ƙarshen ki yake, ina zaki mutu. Wannan fa yana hannun waye? Yana hannun Allah ne. Da yadda zaka buga karaya sai lokaci yayi. Allah ya sa mu cika da imani. To ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma tasta'khirun. Kuma duk abin da zaki sai kin samu na ƙarshe a cikin sa. Akwai abin da in kin yi shi kin gama wallahi. Akwai cin abincin ƙarshe, akwai shan ruwan ƙarshe, akwai tufan ƙarshe, akwai shigan ƙarshe, akwai fitan ƙarshe. Ko kuwa? Akwai maganan ƙarshe, akwai fitan da in kin yi ba za ki sake dawowa ba. Kin tafi kenan. Akwai shiga gidan da zaki ba za ki sake fita ba sai dai a fitar da gawanki. Akwai abincin da in kin ci kin ci na ƙarshe ba za ki sake ci ba. Akwai tufan da in kin sa to wannan ita ce ta ƙarshe, sai dai a yaga a fitar da shi a miki wankan gawa. Akwai kallon ƙarshe, komai Allah ya tsara na ƙarshe yana nan tahowa. Sai dai kawai me ya kamata a yi? A shirya ma wannan lokacin. Yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je makabarta an yi rasuwa. Da aka zo aka aka ake aka aka ana haka kabari, aka gama hakawa. Sai aka ga manzon Allah ya fashe da kuka, yana zubar da hawaye. Akwai wata sanda a hannunsa, yana ta haka, yana caccaka ƙasa, yana zubar da hawaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hawaye sai ya kalli sahabbai yana cewa limisli haza fa'iddu, misalin irin wannan ramin ku yi tanaji, ku yi tanaji. Sayyidina Usman radiyallahu an an ce duk lokacin da ya ga kabari sai ta zubar da hawaye. Sai ake cewa wai me yasa kake kuka kullum in kai kaga kabari sai kai ta kuka? Ba a yi mutuwa ba, ba a yi kuma ba, kawai da ka zo kawai sai kin ka kabari sai kai ta kuka. Sai ce dole in yi kuka, saboda wannan ita ce matakala na farko na zuwa lahira. Wanda ya tsira a nan zai tsira a sauran, wanda ya samu matsala daga nan to shine so mun tabi na samun matsalarsa. To saboda haka kun ga ashe irin wannan rayuwa abu biyu Allah ya ban mana dan ta riƙa zama wa wa'azi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi Allah ya ban mana abun wa'azi ƙwaya biyu. Ya ban mana alqur'ani ya riƙa mana wa'azi, ya ban mana mutuwa ta riƙa mana wa'azi. Akwai wanda mutuwa kwata-kwata ba ta zama musu wa'azi. Dan yanzu zuciya ta ƙeƙashe ƙeƙashe wadda yanzu ba a tsoron cewa a mutu a je a tarar da abin da aka aikata. A'a, za ki ga hatta a makabarta mutumin da zai iya zuwa makabarta ya je da kayan kulumboto ta sihiri ko ta bala'i, ya je kabari cikin dare, wannan ya za ki nuna mai cewa ya ji tsoron mutuwa, ya ji tsoron haɗuwar shi da Allah. Kan ga ba magana cewa wai in an mutuwa wai ya ji wa'azi ce, babu wannan maganar. Za ki ji za a shiga makabarta ana cewa kowa ya riƙe aljihunsa a makabarta, amma sai an maka wa'azi ana cewa ka riƙe aljihunka, cewa ga barayi nan za su zo su sace maka. Nan fa an taɓa yin wani shekara da aka zo aka yi jana'iza aka sace motoci biyu a wannan makabartan. Ni na san wannan shekara, motoci biyu mala. Kafin wai a je a binne mamatan a dawo, har an ɗauke mota biyu.
Da ƙyar aka ga ɗayan kuma har abada ta tafi kenan. A makabarta. A makabarta fa jama'a. To dan Allah yaushe mutane za su ji wa'azi? Yaushe za su ji wa'azi? Yaushe za a musu wa'azi su karɓa? Bayan inda ake maganan wa'azin mutum ya je ya saba ma Allah a wajen. Kuma kana da tabbas cewa shi wanda ya mutum kuna da rata tsakaninka da shi? Nawa nawa Allah ya haka. Akwai wani dan uwa mai sunan shi Dan Ladi, dan agaji ne daga cikin agajinmu. Da shi fa aka zo aka kai wani, aka kawo shi makabartan nan. Aka zo aka yi jana'izan wani da shi, aka haka kabarin da shi, aka yi komai. Zuwa an jima kuma da yamma aka dawo da shi, shi kuma nashi lokacin yayi. Ashe shi ne makwabcin wanda yake wa. So in mutum bai ji tsoron Allah ba, to idan ya shiga cikin kabarin to maganan tsoron Allah kuma ya kare. Saboda a nan ne in ka ji tsoron Allah za ta yi ma amfani. Amma in ka tafi can ba wannan magana. Kuma wajen da in ka tafi ba maganan ka dawo, ka tafi kenan. Kuma wallahi wajen ya ishe ki wa'azi, wanda ya isa ya ƙasaita in ya mutu ko flashin ba kya ji an ce yayi. Wani ma lafiya mafarki ba ya kansa, ya tafi kenan. Har abada ba za ki mafarkin shi ba. Labarinsa an shafe, kuma kaman bai taɓa rayuwa a duniya ba haka za ki ji. Kuma ya rayu tare da ku, kuma an rayu da shi, kuma ga abubuwan da ya bari, hatta ya bari, ya bar dukiya ba komai, amma yau ba a maganarsa, ba a labarinsa, ya tafi. Kuma ya tafin kenan, ba maganan cewa wai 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 a gan shi, ba wannan magana. In ka tafi ka tafi kenan. To ya ishi mutum wa'azi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa uku suna bin mamaci. Abubuwa na uku. Annabi ya ce amma biyu za su dawo, ɗaya ne zai tsaya. Annabi ya ce dukiyarsa da ahalinsa dawa da aikinsa za su bi shi. Dukiyarsa da ahalinsa za su dawo, aikin shi kadai zai tsaya. Kin ga duk yadda mace take son mijinta ko duk yadda miji yake son matar shi ko, to ba za ta taɓa yadda wai ta kwana ɗaya bakin kabarin shi ba. Wannan ƙarya ne, ba zai yiwu ba ne. Duk yadda zaki tana kuwa, wayyo na shiga uku, habibi na ya mutu, wa ya mutu ya tashi. A ce ma kawai ta kwana da gawan shi ya zama bala'i. A ce yau ba za mu kai shi makabarta ba, dare yayi sai da safe. Dan Allah ina mai kukan nan take? A ce ga ta, dala zo ki dan kwana da shi, dala zuwa gobe sai mu kai shi. Za ki ga tana nema ta sulle. Sulalewa za ta yi, wala ba za ta tsaya ba. Wallahi ni na ga aya, na ga aya, ina mamaki har yanzu ina tuna wannan abun. Ni ce in mutum bai aikata alheri ba wallahi ya taro man kanshi da laba ganmu. Wai fa mutum ne fa ya mutu jama'a. Malam Kabiru shaida ne. Mu aka kira aka zo aka ce ga wani ya rasu. Na bar duk abin da nake, na ce mu je a je a masa wankan gawa. Amma na ce ni ba na yin wankan gawa fa. Amma zan tsaya duk inda ƴan uwan shi suke zo zan nuna musu yadda za su wanke ɗan uwansu. In ba su yi ba zan nuna musu yadda za su yi. Wai an zo fa an kawo gawan bawan Allah nan. Wallahi malama sai da muka yi awa ɗaya muna jira ƴan uwan shi zo, kowa yana tsoron ya zo shi shigo ya zo ya wankan gawan nan. Wai kowa tsoro yake ji. Duk wanda akwai wani ɗan uwan shi da ya zo na ce kai ɗan uwan shi ne? Ce eh. Ya ce to bari ya ka zo da Allah za a mishi wankan gawa. Ya ce to ina zuwa. Tun da ya tafi wallahi ban sake ganin shi ba. Da ƙyar wanda ya iya zuwa mahaifinsa sai wani ƙaninsa. Su ne, shi kuma mahaifin ma ya tsufa. Dole dai haka aka dai aka lallaba aka wanke wannan bawan Allah aka kai shi. Wai gawa ka yanzu wai tsoro ake ji. Ana tsoron ka ka mutu. Bare har a iya maka addu'a ko a bi ka a ɗebe makewa. In baka aikata aiki alheri ba ai ka shiga uku. Gawarka. So Allah ya kiyaye. Wallahi shi yasa aikinka kaɗai shine wa mafita. Idan ka yi aiki mai kyau duk wannan matsala ba wata matsala ba ce. Amma in baka aikata aiki mai kyau ba to so mun taɓa na bala'i zaka fara gani cikin kabarinka. Ki ɗauki yaron ki malama. So wannan yana daga ciki na abin da ya shafi rayuwa da mutuwa. Da haka mu dage mu aikata aikin alheri. Domin ko da yaushe Allah yana mana wa'azi. Domin da an zo lahira in kika ce ya Allah da Allah ma haƙuri ban samu na yi abin da ya dace ba ne, wallahi na yi kuskure, sai Allah ya ce miki awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara.
Wa ja'akum an-nazir fazuqu ma fama liz-zalimin min nasir. Ba mu baki lokacin da ya kamata ki ji tsoron Allah ba. Shekaran ki nawa a duniya? Shekara 60, 50, 40, 30. Duk wannan shekaran bai zaki ji tsoron Allah ba. Kuma ba a yi muku wa'azi ba. Mutane nawa suka mutu a unguwanku? Makwabtanki nawa suka mutu? Kannanki nawa suka mutu? Mahaifinki ba mutu ba? Duk bai zama wa'azi ba. Wani mawaki na cewa izal malmanaya akhta'atka wa sadafat hamimaka fa'alam annaha sata'udu. Mutuwa idan ta ɗauki na kusa da kai, to tana gaya maka cewa kai ma naka ya kusa. Ka gaya mashi cewa in ta tsallake ka ta ɗauki na kusa da kai, to ka sani za ta dawo kuma kanka. Alama ne da yake nuna kai ma ka kusa tafiya. Wani mutuwa in ai wani lokaci ke kishe zuciya ne. Wani mutuwan ma an yi sai ki rasa, sai ki ga abinci ma ba ki iya ci. Amma bayan kwana 2, yanzu ma yadda aka mai da gidajen mutuwa ya zama kamar gidajen biki. Ko ba aka ga mai ruwa yanzu zaman makoki. Wani nan zai ci zai sha. Kai, aka samu wani bawan Allah malam mara imani. Wai ya je gidan zaman makoki, in gaya maka aka fito da abinci kamar ana biki. Mutumin nan da ya ci abinci ya kai mai karo. Shi ya manta ma rasuwa aka yi, ce Allah ya maimaita mana. To me za a maimaita? Ya ce Allah ya maimaita mana. Sana Alhaji ya mutu, Allah ya ji kanshi, ana zuba kuka, ana zuba lobar tuwa baki. To wallahi wannan duka yana daga ciki abubuwa da ya kamata mu gane. In har annabi saboda san da Allah yake masa har aka ɗauke shi aka tafi da shi, to kowa ma sai ya tafi. Allah, kowa ma sai ya tafi. Idan kawai da in lokaci bai ba, kawai ki bari lokaci bai ba. Allah ta'ala ka sa in lokacin ya mu cika da imani. Allah ka yafe mana.